Bayan mun ɗan huta kaɗan, mun ɗan ja numfashi, to sai nake cewa abin da ya kamata ɗan adam ya sa ido a kan shi shine watan watakila idan baka yi wannan abin da ake buƙata ba akan lokaci, wani abu zai zo maka na ciwo, na mutuwa asalan. Lokacin da yake tsammanin za ka yi, za ka yi, sai ka mutu. Wallahi na san abokaina da yawa wanda muka yi primary, secondary, wasu university. Na san abokan 'ya'yana da yawa, na san ƙawayen matana da yawa wanda wallahi burinsu a duniya ya wuce kima, ba su cimma burin ba, sun mutu. Wataƙila akwai wanda ciwo zai kama, yana son ya yi kaza, amma wallahi ɗan uwa ba zai kai ba. Saboda me? So ita rayuwa ai ba tana hannunka ba ne, ba kuma kai ne mai sarrafa ta ba, ba kuma kai ne mai cewa a yi kaza ba. Tsarin Allah daban. Ashe abin da ake buƙata ka yi shine ka yi ƙoƙari, ka yi gaugawa, ka yi ai duk abin da ka sai na alkhairi ne. To kada ka yadda watan wani abu ya kurce maka dan tunanin wai a'a sai an jima. A'a, malaman lugha suna cewa watan la tu'akhir amal yawma ila gadin. Kar ka jinkirta aikin da zaka yi yau ka ce mai sai gobe, saboda goben nan wani abu na iya karyowa ya zama na goben ba zai yiwu ba, ga na yau kuma yana jiran ka. Saboda haka watakila a mutu kafin lokacin. Yau ai da yawa jama'a sukan bar nan za su tafi gida. Mutumin Kano zai je Kaduna, mutumin Kano zai je Jos, dan Jos zai je wuri kaza. Yau airan nan ina jima watan ainihin watan amarya aka je za a ɗauko, bayan Allah ga baki ɗaya suka mutu. Na san ɗan uwa abokina da ya je aka ɗauro mai aure daga wajen Bauchi, watan ya to hanya ya haɗi, amaryar kuma ko ƙwarzon ta koma gidansu, shi ya ɗauko amaryar kuma ya mutu. Ni na sani, na san lokacin da ke Bayero University, na san wasu bayan Allah sun je Jos sun ɗauko angwaye ne, suka to hanya daidai da ka tsalle za su kamo hanyar Kano. Wallahi na gan su a kwance cikin ciyawa duk sun mutu. Ashe ba dole ba ne abin da ka tsara ashe ka same shi. Yo amare nawa ake ɗauka za a kama hanyar kidnapper su kama su. Na san wanda aka ɗauko ta daga wajen Funtuwa, aka biyo ta layin nan ko kuma hanyar nan zuwa Birnin Gwari za a wuce Neja, an kama ta, har yanzu ban ji labarinta ba. So ashe abin da ya kamata ka yi kullum in za ka bar gida, ka yi addu'a fita gida, kar ka ɗauka za ka dawo gidan, watakila ba za ka dawo ba. Ashe abin da ya kamata ki yi alkhairi kafin ki bar gida, watakila ba za ki dawo gidan ba, watakila kai ba za ka dawo gidan ba, watakila ke ba za ki dawo ba. In gidan ne watakila gobe da ke za a yi ba, jibi ba da ke za a yi ba. Menene abin faɗa akan abin da kai ba ka mallake shi ba? Watakila ciwo ya kama ka, kana gidan amma ba a yi da kai. Yau nawa magani ciwo ya kama ka baka iya komai. Watakila a wayi gari baka da ƙarfi, ko kuma a'a lokaci ya wuce ba za a yi da kai ba, ko kuma a'a wani abu daban ya zo ya kama ka wanda wannan abin ba za ka iya yin shi ba. Me ya kamata ka yi? Duk lokacin da ka samu dama za ka yi aikin alkhairi to ka yi kawai. Ko menene, kar ka bari sai gobe, kar ka bari sai an jima. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza arada ahadukumul hajja, idan ɗaya daga cikin ku yayi niyya zai aikin haji, yace falyasta'jil, Ya yi ƙoƙari, ya yi sauri ya yi wannan abin. Fa innahu qad yamrad, don wataƙila ciwo ya kama shi, yayi ya ciwo, ciwon da ba zai iya tashi ba, ba kuma zai iya zuwa ba. Wata dullu rahla, wataƙila kuma abin hawan nashi ba zai kai ba, ma'ana bai da shi. Ko kuma wata haja, ko wataƙila wata buƙatuwa ta zo wata za ta riƙe mai hanya, ba zai kai ba. Zai yi wa yanzu a ce a'a, ba zai iya zuwa ba, kuɗi sun hana shi, wataƙila corona ta hana shi. Na san al'umma yau shekara kusan 2 sun yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari gaya, su yi abin da suke iyawa su je aikin hajjin, ba su je ba. Wallahi masu kuɗi sun ba da kuɗinsu. Na san bayin Allah, ni kai na san su, akwai wanda nema hanya ma suka biya kuɗin aikin hajjinsu, wallahi ba su je ba. To wannan shine in za ka yi alkhairi, in dai kana dama tun bara waccan shekara 10 inda hali kai. Saboda in za ka taimaki iyaye, ka taimaka musu, wataƙila gaba abin da za ka iya taimakon da shi babu. In za ka taimaka 'yan uwanka, ka taimaka musu. Kar ka tsaya ka ce a'a, sai nan gaba, sai nan gaba. Nan gaba yaushe? Gidajenka guda 7 ne, ka ce zan ba da ɗaya, amma bari tukuna sai na ƙara yin wani, sai na ƙara yin wani. Wataƙila ka mutu, 'ya'ya kuma su gaje, su kuma ba su ba da ba. Kuɗinka kaza ne, ina sun zan yi wa unguwar Kanawa, unguwar Shanu, ainihin watan Hotoro kaza, zan je Kano, zan je Zamfara, zan je Sokoto, zan je 'yar kasuwa, zan je kaza. Duk inda za ka je wataƙila ba za ka iya wani abu ba, amma in kan dama to ka yi abin da ka sani al'umma za su amfana da kai, kuma kai ma ka amfana da su, kuma Alƙur'ani da musulunci ya amfana da kai. In kai haka to ka yi abin da ake buƙata. Baiwa Allah, ka yi tsoron ubangijinki, kai ma ka yi tsoron Allah, ku yi aiki tare. Abin da manzon Allah ke koya mana, ya ce khairun nasi anfa'uhum linnas, sallallahu alaihi wasallama, wanda fi kowa alkhairi a cikin mutane shine wanda al'umma suka fi amfanuwa da shi. Yau ko da za ga kaya a hanya ka cire ta, kwalba a hanya ka cire ta, ka ta soki wani, to kai ka fi al'umma alkhairi saboda wani zai gani ya share ba zai gyara ba. Bayan Allah, ku gane, idan manzo sama yana magana, duk magana zai yi to akwai hikima a cikinta, akwai hikima a cikinta. Ka yi ƙoƙari kai wannan, in kai wannan za a gane cin nasara. Bayan Allah, faqad ya'rudu lahu shay'un bi ni'matin min al-fi'li fasari'u ila alkhairi la tuwani. Yace kai ƙoƙari, watakila a samu wani abu na alkhairi wanda zai zo wurinka, to kai ƙoƙari gaya, kar kai kasala, kai wannan aikin. Malam mu'allif rahimahullahu ta'ala ya ƙara ambato wata aya inda yake cewa fastabiqul khairat, ku yi gauga wajen yin alkhairi. Abinda ake ce mai istibaq, ya'ani isbiqu ilaiha, ai ku yi gaugawa zuwa ga alkhairi. Duba kalmar fastabiqu da bambanci da ainihin watan ta fi zama ablag min sabiqu, sabiqu ila magfiratin da kuma fastabiqu ila khairati da bambanci. Fastabiqu ablag ta fi ƙarfi da ainihin ba da ma'ana mai girma zuwa ga alkhairi. Saboda me? Ai ita istibaqi ma'anarta annahu watan insanun yasbiqu ila alkhairi, ai yana ƙoƙari zuwa ga samun alkhairin, wa yakunu min awwalin nasi, ya zama yafi kowa, shine mutum na farko da zai fara zuwa wajen wannan alkhairin. Wa min zalika, daga cikin irin wa'annan abubuwan so ake a ce kai ne mutum na farko da zai fara zuwa sahu na farko a cikin sallah. A gidanku a ce bisa ɗabi'ar rayuwarka a masallacin unguwarku kai ne mutum na farko sama da shekara 10 baka taɓa yin sallah ba a sahu na biyu, kullum a sahun gaba ake ganin ka. Wannan shine alkhairi. Saboda me? Ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa sharrin sahu ga mata shine na baya, shi na gaba, sharrin sahu ga maza shi na baya, mafi alkhairin sahu shine na gaba. To ashe idan za ka yi wannan a ce a tsawon shekara 3 ko 2 ba a taɓa samun ka ba a inda ba inda manzo Allah ya ce a ganka ba, to ake bawan Allah waliyi ne kai. Don waliyi ba wacce aka yi ba sa kuskure ba ai.
A suna yi, amma so ake a gano alkhairin su da suke yi da yafi ma'ana kurakuran su yawa. Saboda haka a same su suna gauga wajen samun sahu na sallah. Shekara ɗaya biyu ba a taɓa samun ka ba a ainihin watan sahun sallah na baya, bar na sabon sallah ma na biyu. Wala ana ban sahu yau ɗin nan nake baka labari, jiya cikin dare wani yaro ya rasu. Duk wanda tambaya sai an ce wannan yaro Allah ya mai albarka. Saboda me? Mutum ne bawan Allah ne, mutumin kirki ne, ba a taɓa sanin shi ne da hayaniya ba. To ai dama mu hayaniya ce ba mu so ai a rayuwa. Ran da aka ce hayaniya ta kama ka, to alkhairin ka bai da yawa, alkhairin ka bai da yawa. In ko aka ce yau watan hayaniya ita ce jarinka, wallahi ka shiga 13 ba uku ba. Saboda haka bayin Allah, wannan kuskure ne. Sai manzo sallama yake ba mu labari akan abin da muka sani, kuma yake ƙara tursa samu ya kuma kwaɗatar da mu cewa me? Sai ce qala nabi sallallahu alaihi wasallam khairu sufufir rijali awwaluha. Watan ka sani muna magana ne akan watan yin gaugawa, yin musabaka, yin competition wajen aikin alkhairi. Su sahabbai da an ce kaza alkhairi ne, to suna nan gaba gaba. Saboda haka manzon Allah ya ƙara gaya musu ya ce watan sahu wanda ya fi komai alkhairi, to sahun mutum ga sallah na farko, namiji kenan. Wa sharruha akhiruha, sahun da ya fi sharri ga maza shi na ƙarshe. Su ko ga mata, watan sahun da ya fi alkhairi shine na ƙarshe. Mafi sharri gare shi watan sharri sahu na ainihin gaba. Saboda haka bayan Allah mu gane cewa watan manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya iske wasu mutane watan a sahu na ƙarshe-ƙarshe a cikin masallaci. Sai manzon Allah ya gansu ba su je gaba ba inda ya dace, kuma akwai fili. To me ya sanya? Sai annabi ya ce musu la yazalu qaumun yata'akharuna hatta yu'akhiruhum Allahu azza wa jal. Al'umma ba za su gushe ba, watan suna jinkiri a sahu, suna koma baya baya har sai Ubangiji ya jinkirtar da su su ma gobe kiyama. Ashe kenan abin da ake nema a nan shine yin alkhairi, yin aiki na alkhairi, yin gaugawa akan alkhairi. Idan ba a samu wannan ba, to babu shakka za a sha wahala. Zama kana alkhairi amma sai an gama tukunna, kana baya baya, kana kaza, kana kaza, to me amfaninka? Me amfaninka? Komai za a yi sai dai a zo a ganka baka nan. Komai za a yi baka nan. Komai za a yi sai an gama kana ka zo. Wallahi alkhairinka haka sai an je kiyama ana neman ka ba a ganka ba. Saboda me? Ubangiji ya akhara ka a baya. Duk sai an tafi gida aljanna. In ma za ka je din sai ka daga baya za ka je. Iyazan billah, ba haka ake so ba. So ake duk wani aiki na alkhairi a same ka kana gaba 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 gaba, amma duk abin da ke zama na sharri ka a ganka a ciki. Darussan da ne a baya in baka manta ba, mun ce abin da ake ce ma hankali shine abin da ke jagorancin ɗan adam zuwa ga yin alkhairi. Wani shi ake ce ma hankali. Saboda duk abin da ake ce ma kuma wanda ba hankali ba shine abin da zai kai ka zuwa ga sharri, ko da kuwa kana ganin kai manaja ne a wani wuri. Allah ya rufa mana asiri. To nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma lokaci na gaba idan Allah ta'ala ya ƙara haɗa mu da ku.